Labarina kashi na shida.
Kafin in ɗora daga inda muka tsaya a kashi na biyar, zan yi godiya ga masoya masu bibiyar wannan tashar ta Gangari da TV da ke YouTube channel, wanda a yanzu muna da makallata 12,900. Babu abin da zan ce da ku sai dai in ce na gode, Allah ya bar so da ƙauna. Haka zalika ina godiya da subscribers da liking da sharing da ake min. Sannan kar a manta, ni ɗan adam ne, ina kuskure a koda yaushe. In akwai wani ƙorafi ko gyara, za ku iya gaya min ta comment section. Na gode, na gode, Allah ya bar ƙauna.
Sai da na ɗau tsawon sati ɗaya da kwana 2 a station sannan suka sake ni. Da ka ganni na rame, na yi baƙi, sun min targaɗe a ƙafata. Haka na fito, babban abokina ne Ilu ya taimaka min ya kai ni gida. Fitowata, duk wanda ya kalle ni sai ya tausaya min. Daga yara har manya.
Sai dai kafin mu kai ga haɗuwa a comment section.
Sai dai wasu ƙalilan da su kuma murna suke yi da jin daɗi da hakan ta faru da ni.
Da irin gudunmawar da
A cikin wayanda suke murnar kuwa har da 'yan matan da na taɓa cewa ina son su.
Nuna min ƙauna.
Abin tambayar a nan shine, wai dama ka ce kana son mutum yana zama laifi?
da kuma Na gode, Allah ya ƙara.
Mai kallo na da saurare na a wannan tashar ta Gangari da TV da ke YouTube channel.
Da suka shigowa fara kallo a wannan
Wannan episode na shidan naku ne. Shin dama ka ce wa mutum kana son sa laifi ne? Shin ni da na ce ina son su na cancanci wannan sakamako?
zuwa na huɗu Ga kashi na shida. Zan ci gaba da
Mu haɗu a comment section domin kuwa gobe ma da labari. Mu haɗu a kashi na bakwai.